أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصل اللهم وسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana da kuma sallama ta irin ta addinin Musulunci, ina mana barka da sake kasancewa da ku wato a cikin wannan tasha mai albarka ta Al-Misbah TV domin ci gaba da gabatar da shiri wato na Khairul Jalis da muka saba yi duk sati. Allah Ubangiji ya taimake mu. Haƙiƙa yau maudu'inmu, ko in ce maudu'inmu a yau, shine magana akan amfani da lokaci ko amfani da dama. Kasancewar mu mun sani Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙayyade wa dukkan rai wani kwanaki ko wasu shekaru ko wasu lokaci wanda zai gabatar a cikin wannan rayuwa ta duniya. To haƙiƙa Manzo sallallahu alaihi wasallam ya nusar da mu, haka nan Allah ya nusar da mu yadda za mu yi amfani da shi ta hanyar da ta dace. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Farko akwai hadisi na Imamu Bukhari wanda Manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana cewa wato ni'matani maghbunun fihima kasirun minan nas, kasiran minan nas, wato mutane, ko kuma in ce ni'imomi guda biyu, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce ana yi wa mutane da yawa fintinkau a cikinsu, ana tsere cewa mutane da yawa a cikin waɗannan ni'imomi. Saboda me? Saboda rashin amfani da su da suke yi, wasu mutanen kuma suna amfani da su. To waɗanda suke amfani da su suna yi wa wanda ba su amfani da su ba fintinkau. Waɗanne ni'imomi ne? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sihha wal farag, as-sihhat wal farag, wato su ne ni'ima ta lafiya da kuma me, da kuma ni'ima ta dama. Allah Ubangiji yana ba mu lafiya, wato mutum ka gan shi da jininsa a jiki da ƙarfinsa da komai nashi. Me kai ɗan uwa wajen ganin ka mori wannan ƙarfi naka, wajen ka mori wannan lafiyar taka? Ka yi amfani da su ta yadda ta dace wajen ɗa'a ga Allah, ko kuma wani abu makamancin haka, ko kuma a'a, ka bar su sun tafi a banza ba tare da ka more su ba, sai dai hanyar sharholiya da hanyar da bata dace ba. Sannan abu na biyu, alfarag, wato dama. So da yawa za ka ga mutum yana da dama amma bai yi amfani da damarsa ba ta hanyar da ta dace a lokacin da yake da ita, sai lokacin da damar ta wuce mutum ya zo yake ciza yatsa, yana ɗora hannu a ka, yana da na sani, yana nadama lokacin da nadamar ba ta da amfani. Kamar yadda ɗaya daga cikin magabata, ko in ce ɗaya daga cikin tabi'ai, ana ce masa Hassanul Basri, wanda an rene shi ko an shayar da shi a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wata ta daga cikin mata na Manzo sallallahu alaihi wasallam wanda suke iyaye gare mu, iyaye ga muminai baki ɗaya, wato waɗannan ɗaya daga cikin ta shayar da shi. Yake wata magana ta hikima dangane da amfani da lokaci. Yake cewa anta jami'u kal waqt ayyuhal insan, wato ya kai ɗan adam, dukkanin ka kai lokaci. Yace kullama marra yau marra ba'd, duk lokacin da wani yini ya wuce, to haƙiƙa lokacin ka ya wuce. Dan haka ko wani sashe na jikinka ya wuce, to mu ɗauka kamar in minti 1 ya wuce ko minti 5 ya wuce, ka ɗauka kamar farcenka ne ya gutsire ya faɗi. Ana kwana ana tashi, wataran za a nemi wani sashe a jikinka a rasa gabaki ɗaya. To kamar kwanaki ne naka. Duk lokacin da kwanakinka ya ƙare, gashi ba gutsirar ka ake a zahiri ba, amma gutsirar kwanukan ka ake. Duk lokacin da wato ajalinka ya yi, za ka ga babu ɗaya daga cikin waɗannan lokuta. A gurguje akwai hadisi na Imamu Hakim wanda yake faɗi shi ma. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yana cewa ya ɗan adam, igtanim khamsa qabla khamsi, ka yi amfani da abubuwa guda biyar kafin kishiyoyinsu biyar su zo maka ko su riske ka. Daga ciki Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa hayataka qabla mautika, ka yi amfani da rayuwa kafin mutuwa ta riske ka. Mutumin da ya amfani da rayuwa kafin mutuwa ta riske shi, haƙiƙa ya yi amfani da ita ta yadda ta dace. Menene yadda ta dace? Wajen ɗa'a ga Allah, wajen biyayya ga ma'aiki sallallahu alaihi Wasallam da duk sauran wajibai da Allah ya wajabta a gare mu. Haka nan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce sihataka qabla saqamika, mu yi amfani da ka yi amfani da rayuwa ya kai ɗan uwa kafin jinya ta riske ka. Duk wanda ya yi amfani da rayuwarsa wajen ɗa'a ga Allah, to haƙiƙa ya yi amfani da rayuwarsa mutuƙar haƙiƙanin yadda ake so a yi amfani da rayuwa. Haka nan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce shababaka qabla haramika, ka yi amfani da samartakarka kafin kishiyar samartaka, shine tsufa ya zo maka. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ginaka qabla faqrika, ka yi amfani da wadatarka kafin wato talauci ya riske ka. So da yawa za ka ga mutum yana cikin wadata, yana cikin walwala da nishaɗi lokacin yana da kuɗi, bai yi amfani da kuɗin ba lokacin wato ta hanyar alkhairi, ta hanyar da ta dace, sai lokacin da kuɗin ya tafi ya ga wasu wanda Allah ya azurta da kuɗi suna amfani da su yadda ta dace, mutum zai ke yin da na sani, yana nadama lokacin da nadamar ba ta da amfani a gare shi. Wato saboda haka ne ma manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi yake cewa innama duniya li arba'ati nafar, wato duniya ta mutane guda huɗu ce. Daga ciki manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai rajulun atahu Allahu mal wal ilma, ya ce akwai mutumin da Allah ya bashi dukiya kuma Allah ya bashi ilimi, ya fahimtar da shi addini, yana amfani da wannan dukiya ta yadda ta dace, domin addinin da ya karanta yana zame man linzami, yana zame mar wato sanda ta seta mutum akan hanya. Lokacin da zai ratse zai tuna Allah ya hana kaza ko manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana kaza, sai ya bi ya ɗora akan hanya yadda ta dace, sai kaga an ribaci duniya, rayuwar duniya, wanda shine sanadiyar cin riba a lahira baki ɗaya. Allah ka samu dace. Ƙarashin wancan hadisi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai faragaka qabla shughulika, wato akwai dama kafin rashin dama, wanda su ne abubuwa guda biyar wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi amfani da su kafin kishiyoyinsu biyar su riske mu. Allah Ubangiji ya samu dace, Allah ya sa muna daga cikin bayinsa na gari masu amfani da lokutansu ta hanyar da ta dace. Allah Ubangiji ka ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu.